Kun ji tsoro ko? Ba za ku fito ba ko? To shi kenan, za ku gane. Sai kun ji awo a nan za ku gane ba ku da wayo. Matsoraci bai zama gwani. A fito zanga-zanga, ba uban da zai kama ka. Ba kai laifin komai ba, haƙƙin ka ka fito nema. Ba wanda zai kama ka.
Akwai ƙazafi da ɓace da yarfe da aka mana da sunan jihar mu, da sunan matasan jihar mu, wanda aka kira aka ce matasan jihar Yobe suna godiya wai da sunan wai Tinubu ya kyautata musu ko suna sake ba Tinubu goyon baya, wanda ba haka bane.
Kun ji tsoro ko? Ba za ku fito ba ko? To shi kenan, za ku gane. Sai kun ji awo a nan za ku gane ba ku da wayo. Matsoraci bai zama gwani. A fito zanga-zanga, ba uban da zai kama ka. Ba kai laifin komai ba, haƙƙin ka ka fito nema. Ba wanda zai kama ka. Da doka suke takama, da doka muke takama. Baka cuci kowa ba, za a baka tsaro. Ku fito, kada ku ce a ina za a ci abinci. Ran zaɓe ba wanda ya baka abinci. A fito a nemi yanci. A fito a nemi yanci, ran zaɓe ba wanda ya baka abinci.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Awwal Musa Kaska, cikakken ɗan jihar Yobe, matashi daga jihar Yobe. Akwai ƙazafi da ɓace da yarfe da aka mana da sunan jihar mu, da sunan matasan jihar mu, wanda aka kira aka ce matasan jihar Yobe suna godiya wai da sunan wai Tinubu ya kyautata musu ko suna sake ba Tinubu goyon baya, wanda ba haka bane. Wannan bawan Allah ya zo ya yi amfani da hali na kunci na rayuwa da al'umma suke ciki, ya fake da cewar za su kawo tallafi su taimaka mutane. Mutane kuma a wannan halin da ake ciki, ko me kace ka jingina maganar tallafi ko taimako, dole za ka ga jama'a. Jama'a suka zo suka yi attending suna expecting a taimake su. Kawai daga ƙarshe zo ya ci albasa da bakin al'ummar Yobe, musamman mu matasa, ya ce mu matasan jihar Yobe muna godiya da abin da Tinubu ya mana, bayan ƙarya ne, ba a yi haka ba. Matasa sun fito suna expecting za a tallafa musu ne saboda hali na rayuwa da ake ciki. So don haka wannan maganan ba da yawun matasan jihar Yobe yayi ba, yayi ne saboda bambadanci da ya burge wanda yake tare da su. Amma wannan hasali ma wannan bawan Allah da ya wannan abin, rabansa da ma a gan shi a jihar Yobe ma ya zauna na kwana 3 ma an manta. Kawai suna ne dan jihar Yobe, ya zo ya amfani da wannan damar ya wulaƙanta al'umma. To don haka ni ina magana da yawun matasan jihar Yobe akan wannan abin, ƙarya ne, ƙarya ne. Matasan jihar Yobe ba su faɗa haka ba, ba su yi abin da ya faɗa ba. Kuma again, ni matasan jihar Yobe ina kira ga a tare a cikin stadium, ni zan yi sponsoring dukkan gidajen jaridun nan da ya bi ya kawo su, ya sa su suka ɗaura wa'annan abubuwan. Za mu biya su kamar yadda ya biya su su ɗaura akan cewa wannan abun ba da yawun mu aka yi ba, ƙarya aka yi, ƙazafi aka mana. Don haka al'ummar jihar Yobe ba sa tare da wannan abin da ya yi. Allah ya isan mu, Allah ya isan mu, ba mu yafe ba.
Sani muna ba ku umarni ku dawo da danfo, mun ba ku 24 hours ku dawo da danfo, kuma zanga-zanga sai mun fice ta. Ku tsaya ku ji inda muka yi magana da ɗan uwansa, yake cewa wallahi tallahi daga faka motar shi ba su ƙara ganin sa ba, an je gida an duba shi, ƙarshen mashin ɗin sama a ƙofar gida ya kwana. Ku tsaya ku ji dan girman Allah.
Salamu alaikum abokina.
Barka dai.
Yanzu hakan shi danfo ba san inda yake ba kenan.
Wallahi dan fa muna nan muna ta bincike, hukumar ma da muke dan mu'amala da su dai haka nan dai muna ta dan bincika ko za su dan bincika mana sama mu ji ko akan protestin zanga-zangar da aka ɗauke shi dai shiru har yanzu.
Ba kan inda za a ɗauke shi dan ba kan wannan protest ɗin da muke da wannan zanga-zanga, ba kan su za a ɗauke shi wallahi.
Na rantse maka da Allah, abin fa kaman wasa fa, mun je fa mun gama fa kaya fa mun dawo. Na rantse ma da Allah, daga cewa zai je fakin din mota, to na mashin din a nan gurin ta kwana.
Abin da nake so in media, wannan kaɗan kuka ji daga cikin irin maganganun da muka yi da.